Kar ka yanka wata dabba alhali wata na kallo. Idan kana da raguna da zaka yanka guda biyu, uku, to duk a ɓoye su. Idan an yanka wannan a ɗauke, sai a kawo wancan a yanka a ɗauke, a kawo wani a yanka a ɗauke. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Wala ya jurruha ila mazbahiha. Annabi ya ce ya kyautata ma ita wannan dabba, ya hutar. Tunda annabi ya ce ya hutar, to ina ga mutumin da zai ringa jani'in jaka da wannan dabban? Kaga bai hutar da ita ba. Don haka ba a son kana fisgan dabban, kana janta inda za ta wahala kafin a je inda za a yanka. Jan wannan dabban kafin a kai ta inda za a yanka, kaga ya gwada ba a hutar da ita ba, ba a sauwaƙe mata ba.
Allahu akbar! Allah ka ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing video ɗin nan ga yan uwa domin su amfana. Sai mun haɗu da ku a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.